ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na auratayya, yau za mu tashi shawarwari guda 60 ga matan aure bayan mun bayar da shawarwari guda 60 ga mazan aure. Wannan shawarwari ta aiwa wasu daga ciki ma an riga ana yin su. So lokacin da mutum yake sauraron wani darasi mai fa'ida ko wasu shawarwari da ake son a bashi masu fa'ida, ko ta faɗakarwa ko tunasarwa ko jan hankali ko wayar da kai, to wani abubuwan za ka ga sun kasu kashi uku. Akwai abin da dama kafin a faɗa kana yi, to kaga lokacin da aka faɗa an ƙara tunatar da kai mahimmancin wannan abin da dama kana yi. Na biyu kuma ta iya yiwa abin nan da ake son a yi dama ba ka yi, to kaga a lokacin ka ƙara ilimi na sai ka tashi ka je ka yi. Na uku ta iya yiwa ka san abin nan amma ka manta, to da ka sai ya zama karantar da shi a karo na biyu kamar an tunatar da kai ne ko an ja hankalinka. Kuma sannan waɗannan abubuwa guda 60 ba wai duka sai 60 ɗin sun samu sannan ne rayuwar aure za ta tsaya ba. Abin da muke so ko da yaushe ya zama alheri ya fi rinjaye. Dan an samu matsaloli kaɗan daga miji ko an samu matsaloli kaɗan daga mace, wannan ba yana nufin cewa wannan zai sabbaba samun matsala aure ba, don ba za ka taɓa samun wanda ba shi da matsala kwata-kwata ba. Duk wanda ya ce yana neman macen da ba ta da matsala kwata-kwata, ko mace take suna son mijin da ba shi da matsala kwata-kwata, to na farko dai ma ba zai samu ba, babu ma irinsa. Saboda haka sai dai abin da ya fi alheri ya fi rinjaye, to shine ake hukunci da shi. An fi son alheri ya fi rinjaye, ko da ana samun matsaloli su zama 'yan kaɗan ne. Amma in sharri ya zama shine mafi rinjaye, ko da ana samun alheri ɗan kaɗan ne, to wannan shine yake sabbaba rugujewa da lalacewa da kuma taɓarɓarewa haka auratayya. Abu na farko, ta riƙe amanarsa, kamar yadda aka ce miji ya riƙe amana, to ita ma mace ta riƙe amana. Amanonin nan kuma kashi-kashi. Amana auratayya da ke tsakaninsu, kada ta buɗe hulɗa da wani mutum da ba mijinta ba. Sannan ta riƙe masa amanar dukiyarsa, kar ta yi almubazziranci, kar ta kashe, kar ta ɗiba, kar ta sata, kar ta kai wani guri ko ta sarrafa ba tare da izininsa ko amincewarsa ba. Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce babu imani ga wanda ba shi da amana. Sannan abu na biyu, yin biyayya akan dukkan abin da ba saɓon Allah ba ne. Duk abin da miji ya ce da matarsa ta yi, in dai wannan abin ba saɓon Allah ba ne, ya zama wajibi ta aikata gwargwadon yadda za ta iya. Duk abin da mijinki ya sa ki wanda ba saɓon Allah ba ne, to wajibi ne ki yi wannan abin. Domin Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce a duniya mata'un wa khairu mata'ihal mar'atu as-salihah man iza nazarta ilaiha sarratka wa iza amartaha ata'atka wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika wa iza aqsamta alaiha abarratka. Mata arziki, mata kirki, mace ta gari, salihan mace, ita ce wacce in ka kalle ta za ta faranta maka rai saboda kyawawan halinta, saboda imaninta, saboda nagartarta, saboda mutuncinta, saboda tsaftarta, saboda iya girkinta, saboda kyawawan halayenta, saboda ɗabi'arta mai kyau. In kuma ka umarce ta za ta yi biyayya, sannan ka hana ta za ta hannu, kuma za ta tsare maka mutunci da amanar dukiyarka da kanta. Kuma idan kai mata magiya ko kai mata rantsuwa akan wani abu da baka so, to ba za ka ƙara ganin ta aikata ba sai in bisa kuskure ne. Sannan na uku, kula da dukiya, domin maza kala uku ne. Akwai namiji mai ƙwauro wanda baya ba da abin da zai isa. Akwai namiji mai daidaitawa, shine yake ba da abin da zai isa kada ran kada han. Akwai kuma miji mai almubazziranci wanda yake ba da fiye da abin da ake buƙata. To idan mijinki ya zama mai ƙwauro ne, ko ya zama mai tsaka-tsaki ne, ko kuma mai wato yin almubazziranci ne, to ya dangana ga yadda ke samu kanki. A wajen ƙwauro sai a cika, a wajen almubazziranci sai a rage.
A wajen tsaka-tsaki kuma sai a tsaya yadda abin yake tafiya. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. To haka nan su ma matan zaka samu wata an bata abin da zai ishe ta, amma sai ta zama mai ƙwauro. Wata kuma ga ƙwauron, wata kuma ita ma ga albazzaranci, wata kuma ga yin abu tsaka-tsaki. Sannan na huɗu, kula da sallah akan lokaci. Yin sallah akan lokaci yana jawo ƙaunar Allah, kuma ƙaunar Allah yakan jawo idan mutum ya yi addu'a Allah ya karɓa. Ko me take yi idan an kira sallah ta bari ta tashi ta je ta yi sallah, saboda faɗin Allah ta'ala, ya ku masu imani, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta, makamashinta shine mutane da duwatsu. Sannan kuma ta hanyar samun tarbiyya ta ƙwarai, idan uwa ba ta sallah ko ba ta kula da sallah akan lokaci, ‘ya'yanta ma ba za su tashi da haka ba. Shi sa Allah ta'ala ya ce, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Da aka tsaye da sallah yana cin abin da yake kawo gida albarka. In dai mace tana sallah akan lokaci na farilla da na fulfuli, kina shafi'i da wutiri, kina raka'atul fajri, kina rawatib, kina sallar duha, kina yin tahajjudi ko qiyamul laili, sannan kuma kina sallar farilla guda biyar ɗina akan lokaci, to wannan gidan zai yi albarka, kuma Allah zai kori shaidanu da iblisai da fitintunu a cikin gidan. Kuma ko tsafi aka yi muku ko jifa ko sihiri ba zai kama masu kula da sallah ba, saboda suna cikin kariya Allah da kuma tsarewarsa. Sannan na biyar, ta girmama shi a gaban idon shi. Idan miji ba yana nan a gabansa ki girmama shi, in baya nan ma ki girmama shi. Girmama wannan tana cikin abin da zai sa ƙauna da soyayya ta ƙara danƙo tsakanin ma'aurata. Girmamawa, kada ki dinga masa abin da bai kamata ba. Sannan na shida, ta kare shi a bayan idonsa. Idan baya nan, ta kare martabarsa da darajarsa da kuma mutuncinsa. Wata mata za ka ga a gaban ka faran-faran, amma da baka nan ƙawayenta sun zo, ‘yan uwanta sun zo, maƙota sun zo, ta dinga cima mutunci tana zagin ka kenan, amma da ta ganka sai ta kama murmushi. Wannan munafukan mata kenan, wacce za ta ci mutuncin miji a bayan idonsa, ta ɓata shi, ta faɗi munayen kalmomi a kansa, amma kuma idan a gabansa ne sai ta nuna kamar ma duk duniya ba ma wanda ba ma mai son sa kamar ta. To wannan munafunci ne a cikin aure. Yadda kika mutunta shi a gaban idonsa, ya kamata in baya nan duk yadda zaki ki kare mutuncinsa, ki kare shi. Sannan na bakwai, ta so abin da yake so ko da ba abin so ba ne a wajenta. Idan yana son wani abu ko abinci ko tufafi, to ta nuna ita ma tana ƙaunar abin dan domin Allah ya sanya mata albarka a ciki. Na takwas, ta ƙi abin da yake ƙi ko da ba abin ƙi ba ne a wajenta. Idan miji baya son abu, to kada mace ta so, ta rabu da shi yafi domin ta samu yardar a mijinta, wanda kuma yardar Allah yana cikin yardar auratayya da zamantakewa ta ƙwarai. Na tara, ta damu da dukkan abin da ya damu da shi. Idan ya shiga damuwa, ita ma ta nuna tana cikin damuwa, domin yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara danƙon soyayya, mutum ya dinga nuna ƙauna, yana nuna farin ciki akan abin da kake wato da shi. Domin mugun miji ko muguwar mata ita ce wacce ba ta son ci gaban mijinta, da ta gan shi cikin alheri sai ta fara ɓata rai. Haka shi ma mugun miji shine wanda baya son ya ga matarsa ta ci gaba, da ya ganta da yan kuɗi ko albashi ko an mata kyauta ko ta samu alheri, duk da ba shi ya bata ba, ta hanyarsa ta samu ba, amma kuma ya dinga baƙin ciki kenan, sai ya rage cefane, sai ya ga an cinye nata. To sannan na 10, ta kau da kai daga duk abin da ya kau da kai daga gare shi. Idan ya nuna baya son abu, to wajibi ne ita ma ta nuna ba ta so, domin a samu zaman lafiya da fahimtar juna. Na 11, ta yi fushi da dukkan abin da ya fushi da shi, domin ya zamana tana bin sa sau da ƙafa, musamman akan abin da ya shafi shari'a, ba abin da yake ya saɓawa Allah ba. Na 12, ta yarda da dukkan abin da iya yarda da shi. Idan miji ya nuna ya yarda da wani abu, ita ma ta nuna yardarta akan abin da ya shafe ta ne ko wanda bai shafe ta ba ne, mutuƙar hakan zai faranta wa miji kuma zai ji daɗi. Na 13, idan ya bata kaɗan ta ga yawansa, in ya bata abu ɗan kaɗan ta gan shi da yawa, kuma ta yi farin ciki da yawansa. Duk abin da ya bata kada ta rena, ka gani, ta yabi abin, ta girmama shi ba tare da nuna rashin godiya ba. Sannan na 14, idan kuma ya baki da yawa to ki yi godiya, kuma ki nuna farin ciki akan wannan abin. Akwai mace mai reniya, za ka je ka iya ƙoƙarin ka, kai iya ƙoƙarin ka kenan, amma ita tana auna kanta. Dama asalin matsala a aure, Shine auna wani gida da wani gida. Yadda Allah ya bambanta gidajen, ya bambanta matan, ya bambanta mazan, haka ya bambanta samunsu da arzikinsu. Kada ki ga wata da atamfar 100,000, mijinki kuma ya yi ƙoƙari ya siyo ta 10,000 ko ta 5,000, ki dinga ganin kawai ba shi da zuciya, ko ba shi da ƙoƙari, ko ba shi da dagewa, ko ya kasa, ko ki rena. Iya ƙarfinsa kenan, iya samunsa kenan, iya zuciyarsa kenan, iya abin da zai iya kenan. Kai kuma kada ka ji an ce haka ka ce to kai kuma kana da halin da za ka yi bajinta, kai mata abin da za ka faranta mata rai, ka fidda ita kunya a cikin 'yan uwanta mata, kai kuma ka je ka ƙi. Saboda haka ba a son mace mai reniya, kuma ba a son mace mai kushewa, kuma da auna kanta da wani gida, tana jin yadda aka yi a wancan gidan ita ma dole sai an mata haka. Idan kuma ya baki da yawa, ki yi godiya. Na 15, ki farka daga barci kafin ya farka daga barci. Ta haɗa masa ruwan wanka da kalaci kamar breakfast da sauran abin da yake buƙata kafin ya tashi. Domin in ta riga shi tashi, za ta ga cewa duk ta shirya komai, saɓanin a ce wato shine ya fara tashi ya ga babu ruwan wanka, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, to wannan ɓacin ran yana taruwa yau da gobe, yau da gobe, sai ya zo ya zama matsala daga baya. So da haka ya riga ki wato bacci, sannan kuma ki riga shi tashi. Wannan ba ƙaramin kimiyya ba ce da fasaha a cikin harka auratayya, mace ta koyi wannan halin. Muna fata Allah ya tabbatar da alheri, ya ƙara sulhunta da sasanta da daidaita tsakanin ma'aurata, kuma ya ƙara soyayya da zaman lafiya da fahimtar juna. Wassalamu alaikum.